Sunana Sanata Kabiru Marafa a OFR CON, kamar yadda kowa ya sani. Na kira wannan tattaunawa ne da manema labarai domin isar da cikakkiyar godiya ta na farko ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, mai komi mai kowa, wanda ya ara mana lokacinsa kuma ya sanya soyayya mu a cikin kirazan bayansa, musamman na jihar Zamfara, musamman kuma na Zamfara ta Tsakiya. Babu shakka mun tattako wuri da yawa, lokaci mai tsawo, kuma an yi gwagwarmaya iri daban-daban, kuma alhamdulillahi mutanen wannan yanki duk yadda ake yi maɗa, kamar yadda na sha faɗa, sun yi mana. Ko mutum aka ce ka je wurin shi yau ya baka, ka je gobe ya baka, jibi kuma ka je ya ce ka yi haƙuri, ina ganin idan kana da hankali kamata ya kai godiya. So babu shakka Allah ya mana duk yadda ake yi. Na shiga takara 2007, Allah bai ba mu nasara ba, kuma muka yi haƙuri, muka haƙi, shekara 4 ta wuce, muka dawo 2011, Allah ba mu gagaruman nasara wadda har yanzu ba a samu ma irin ta ba a tarayyar Najeriya. Na biyu muka ƙara dawa muka kwata, kuma alhamdulillah ana tare aka samu nasara gagaruma, ko da yake bata kai waccan ba, amma dai ita ma nasara ce babba, don an ci zaɓe da sama da ƙuri'u 200,000 tun a wancan lokaci a wannan yankin kawai na Zamfara ta Tsakiya. Kamar yadda na sha faɗa, babu wani abin da tsakanina da mutanen Zamfara, musamman kuma wannan yanki wanda suka bani amanar su, sai godiya, domin ni na san abin da suka yi man. Alhamdulillah, kuma ina godiya ga Allah, ni ma ya hore mani gwargwadon hali, na yi abubuwa waɗanda alhamdulillah ina alfahari da su, kuma duk wanda ya goya man baya na alfahari da su. Ina son yi amfani da wannan dama in yi magana ne akan wannan zaɓe da ya gudana, wanda yau Allah cikin iyawarsa ya kawo ƙarshensa. Na gode ƙwarai ga mutane sama da 91,000 da aka ce alƙalin kai suka gwada sun zaɓe mu, kuma sun so mu koma mu ci gaba da aikin da muka yi. To amma kamar yadda muka sha faɗi, Allah shi ka ba da mulki, kuma shi amma mallakin shi, shi ka ba da shi ga wanda ya so, lokacin da ya so, yadda ya so. To ta Allah ta kasance, kuma ni Kabiru Garba Marafa na karɓi wannan hukunci na al'ummar Zamfara ta Tsakiya da hannuwa bibbiyu, kuma ina musu fatan alheri. Ina fatan Allah ya sanya wannan canji da sun kai ya zama musu alheri, ya zama muna alheri gaba ɗaya, ya zama mu jihar mu alheri. Ina fatan duk alherin da a cikin shi Allah ya tabbatar musu da shi, ya tabbatar mana da shi gabaki ɗaya. Ina godiya gare su bisa abubuwan da sun kai na baya da sun ka wuce. Kamar yadda na faɗi shekaran jiya na interview, wannan ba faɗa ba ne ba do or die. A hasali ma rigima ce ta cikin gida, ba zaɓe ne ba wanda an kai gwagwarmaya da wata jama'iyya da wata jama'iyya. A'a, wannan gwagwarmaya ce a jama'iyya ɗaya aka yi, shine kawai abin da ya gudana. Kuma alhamdulillah ina jin duk ɗan gari abin da yake so namiji, abin da an namiji shine a samu cewa in aka taɓa ka za a iya samun ka tsaye sak. So mun yi abin da ya faru 2019, kamar yadda na ce ba ni da wani apology, wato ban jin wani ƙaiƙayi har yanzu ga zuciyata na abin da ya faru. Abin da kuma ya faru yanzu shi ma wala babu wani abu na ƙaiƙayi ga zuciya gare ni ko ma ga wani masoyi na akwai shi. Ko yaushe a tuna baiwar da Allah ya yi baya, to ita za a yi amfani da ita. Ina godiya ga kowa, har da shukan su abokan adawa waɗanda sun kai tsaye suka ga cewa a irin wannan abu da ya faru yau ya faru, domin mu gare mu sun koyar da mu darasi mai yawan gaske, kuma alhamdulillah mun gode ƙwarai. Ina godiya ga shugabannin tafiyar gidana, musamman tun daga shugaba shi Alhaji Siraji Garba Mai Katako zuwa kuma ciyamomi na local government da ward ward da sauransu. Ina godiya ta musamman ga mutane agent agent waɗanda suka yi ƙoƙari sosai tukuru zuwa har collation center da sauransu. Ba zan so in kawo sunayen ɗaiɗaiku ba a ciki domin suna da yawa, kuma sun taka rawa babba, kuma kowa ya sani a wannan. Ina son yi godiya ta musamman ga ɗan social media na wannan gida na wani siyasa. Babu shakka kun gwada ɗiya ne ku, kuma kun jajirce duk yadda ya kamata ku yi kun yi. Ina godiya ga malamai musamman waɗanda sun kai addu'o'i da fatan alheri da abubuwa sosai a haɗuwanmu da su. Babu shakka ta ƙare mu sosai, kuma na tabbata abin da an ka yi ba zai je a banza ba insha Allah. Ina godiya ta musamman ga shugabannin tsaro waɗanda sun ka tabbatar da sun tsare rayuka da dukiyoyin jama'a, a duk da yake an tafka ɓanna wadda ba a taɓa ganin da irin ta ba a wannan yanki namu na Zamfara.
Alhamdulillahi, ina ganin da ba sa hannunsu ba da watakila abin ya wuce haka nan. Ina godiya ga 'yan siyasa daban-daban waɗanda muka haɗu da su sanadiyar wannan tafiya, 'yan wasu gidaje waɗanda sun ka gane wane ne ni ko kuma ya aƙida ta take da sauransu. Ina godiya ga ita kanta hukumar zaɓe ta ƙasa da kuma ta jihar Zamfara domin ganin sun taka rawar da sun ka taka da kuma ganin cewa an yi abin da ya kamata. Babu shakka sarakuna uwayenmu ba za mu bar su a baya ba. Na gode musu ƙwarai, musamman na wannan yanki, da irin gudunmuwa da suka ba da dangane da shawarwari da abubuwa da yawa sosai. Ina godiya ga dukkan talakawa da suka fito suka jajirce suka yi abin da ya kamata domin a samu wannan nasara. Ina godiya ga shugaban ƙasa da aka zaɓa, Alhaji Bola Ahmed Tinubu, da mataimakinsa Kashim Shettima, da kuma majalisar zartarwa ta zaɓen shi da aka yi wadda ake kira PCC, wato Presidential Campaign Council, da kuma mai girma gwamnan jihar Zamfara Alhaji Bello Muhammad Matawallen Maradun, wanda babu shakka ya taka rawa ainun wajen ganin cewa na ma yi wannan takara ga baki ɗayanta. A tarihi zai bayyanar da da me da me ya faru lokacin da aka yi wannan gwagwarmaya. Haka kuma ina ƙara godiya gare shi shi ma, domin shi ya tsaye ya ce sai na yi wannan shugabanci na neman zaɓe na shi shugabanmu, watan Bola Ahmed Tinubu. Ina kuma godiya ga mutanen jihar Zamfara domin su suka taimaka da ita kanta a kwamiti na shi yaƙin neman zaɓen domin ganin mun cimma cikakkiyar nasara. Wannan babu shakka shine aiki mafi girma ni gare ni wanda na ɗauka a cikin wannan shekaru, a wannan shekara ta zaɓe ta 2023. Na gode ƙwarai. A duk lokacin da aka ce an baka amana, aka ce an ɗora maka nauyi na ka jagoranci wani al'amari na wani mutum ko na wasu mutane ko wani jinsi, kuma Allah ya sa ka kai shi, a duk da ya ga da sara da sassaƙa wanda aka yi ta yi duka a ciki, amma dai daga ƙarshe Allah ya ba mu nasara. Kamar yadda kowa sani, a wannan yanki namu na arewa maso yamma, daga jihar Zamfara sai Jigawa, su ɗaya suka iya kawo a ƙuri'unsu cikakku na ganin cewa an zaɓi wannan bawan Allah, watan Alhaji Bola Ahmed Tinubu. Ni gare ni wannan shine babban al'amari sosai. So ina kira ga magoya baya na musamman da kuma su 'yan kwamiti na PCC da suka goya mana baya da koyaushe su yi tunanin wannan zaɓe yanzu wanda aka kammala yau a zaɓe na ne ni. Don haka nan ba wani abu ba ne ba babba, amma abin da abba ba shine amana da an ka ɗora muna ta wannan bawan Allah, kuma Allah ya taimake mu ba don ƙarfin mu ba ko kuɗin mu ko ƙwazon mu ko iya magana mu ko wani abu, kuma Allah ya sa ya kai. To wannan ni ina ganin shine babban abin da ya kamata a wannan zaɓe na 2023 kowa ya sa a zuciyar shi cewa to mu mun ci zaɓe domin mun an aza mana amana kuma mun kai ta ƙarshe. Wannan ni shine abin da nake son in koyar da magoya baya da kuma dukkan yara masu tasowa cewa amana abin tambaya ce ga Allah. Duk wanda an ka ɗora ma amana to ya kai amana ƙarshe. Duk kuma wanda an ka ɗora ma amana ya yi wasa da ita, ya mata zagon ƙasa, ya yi mata kutun gwila, an ka waye gari an ka ce abin da ya bai tasiri ba, ni ina ganin ya asara. Ina godiya, Allah ya saka ma kowa da alheri. Kuma kamar yadda na ce, majalisar dattijai na yi shekara 8 a cikinta, na san cikinta, na san wajenta gwargwadon hali, na san me ake yi ciki, na san wanda ba a yi. Na karɓi wannan al'amari da ya zo kamar yadda na ce daga Allah. Don haka nan ni haƙƙi na wanda ya shafi wannan zaɓe ba ni da wata jayayya, na ba da shi a matsayin tukunci ga mutanen wannan yanki na Zamfara tsakiya domin sanatan da sun ka zaɓa ya samu ya gudanar da ayyuka da ya kamata, domin na san abin da ake kira shari'a idan kana ɗan majalisa. Idan jama'iyya tana da wani haƙƙi, tana da ja domin ita adda haƙƙi babba, za mu zauna mu tattauna tare da ita. Amma ni Kabiru Garba Marafa, kamar yadda na ce, ina taya wanda ya samu nasara ga wannan zaɓe murna, kuma ina masa fatan alheri idan ya shiga wannan majalisa. Kuma magana ta shari'a ni daga gare ni, kamar yadda muka ɗan tattauna da wasu magoya bayana, to ba za mu yi wani tattaki wani zuwa kotu, domin yin haka muna ganin zai kawo ma yankin namu wani cikas na wakilci da zai gudanar. Ni kuma koyaushe abin da nake so, wannan mutanen wannan yanki su samu abin da Za a cewa ya fi na kowa. Daga ƙarshe ina son in yi kira ga mutanenmu, musamman matasa, da mu tashi tsaye a yi gyaran siyasa. Da kam na yi tunanin wannan zangon daga gare shi watakila zan ɗan huta, amma kasancewa yadda abubuwa suka faru yanzu, to ina ganin yana da kyau a zo a ƙara gwadawa can gaba a gani, domin wannan al'amari da ya faru ina son kowa ya sani alheri ne. Duk lokacin da kai wani abu, to yana da kyau a samu wani shi ma ya zo ya yi din. In ya yi yanzu za a samu abin da za a auna. Bayan shekara 4 da izinin lahi, na tabbata masu tarihi za su kawo tarihin yanzu, mai wane ya yi, mai wane ya yi. Kuma ina fatan daga ƙarshe Allah ya sanya tarihi ya rubuta mu a fejin da yake za a cewa lalle an ba mu amana mu kai ƙarshe. Na gode, Allah ya saka da alheri.